الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 15 ga watan Jumada al'ula, wata na biyar a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu wanda ya gabata mun shiga cikin babu salatul jama'a wal imama, in karanta hadisi na farko da na biyu da na uku da na huɗu a cikin babin. Za mu tashi bisa kan hadisi na biyar cikin babin a jerin hadisai, wanda shine hadisi na 300 na 425. Wa anhu radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam athqalu salat ala almunafiqin salatul isha'i wa salatul fajr ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا متفق عليه. Daga gare shi dai shi Abi Huraira, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce athqalu salati alal munafiqin, sallar da ta hi wahala akan munafikai, salatul isha'i, ita ce sallar isha'i, wa salatul fajr, da sallar asuba. Athqalu kenan na nihin ashaq, wadda ta hi wahala, ta hi ba da wahala, ta hi wuya wajen munafiki, da ta ce sallar isha'i da sallar asuba. Kaga kenan cikin hadisin akwai karantar da mu cewa duka salloli wahala gare su ga munafiki go kaf suna da wahala, amma wace ce ta wahala? Isha'i da asuba. Don lafazin asqal yana nihin kenan lafazi ne na tafdil, yana nuna hihiko kenan mahi wahalar sallah ita ce isha'i da asuba, amma sauran ma masu wahala ne wajen munafiki, wanda dai suka ɗara su wahala isha'i da to kaga kamar yadda Alkur'ani ya faɗi dama, wa idza qamu ila salati qamu kusala. Munafikai idan suka tashi sallah to suna tashi ne cikin kasala. Munafiki yana jin bala'in sallah, yana jin wahalar sallah. A ƙaramin aiki ba ne a ce za a yi sallah, munafiki nan wani biyu munafiki ko cikin fada ake zaune da shi, in lokacin sallah ya to shi ya shiga uku, bai iya zuwa ya kuma bai iya tahe shi. Akwai wanda yake faɗi da bakin shi, ya ce yana cikin jama'a ana hira a fada, amma in lokacin sallah ya ce wallahi sai kowa ya je masallaci, shi ko je ya kewayo. Kowa sai tashi ya je masallaci. Ya ce wallahi shi in ya tashi, ya ce ya rasa wai shi menene yake damun shi. Ya ce in ya tashi ya shiga kwana ya kewayo ya yona yona, ya ce ƙarshe sai su ƙara riƙe sallah kuma su dawo su game su zauna. Ka ji da Allah wannan wahala yawon da ma zuwa ya yi sallah da ya yi sauƙi gare shi, amma kawai da ya ga kowa ya tashi da guda guda an tayi masallaci, ka ga shi ya ƙi tahiya, ya ce shi ma sai ya ɗan tashi. Ya tashi ya shiga ga kwanar ya kewayo ya shigo nan ya shigo nan, kamin a dai ƙare an fara dawowa kuma sai a game. To sallah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in, haka Allah ta'ala ya ce ita abu ce mai wahala. Shi yasa malamai suka fassara kabira da ma'ana shadidatun shaqatun thaqilatun, abu ce mai wahala sai wanda yake jin tsoron Allah. Kaga wani mutum ba in zai musulunta ma cewa ke cutu shi da sharaɗin ba zai yi sallah ba. Sai ce shi ya yarda zai musulunta amma fa yana da sharaɗi. Mai sharaɗin ka? Ni sallan nan hace ba ni iya. Wani ya taɓa zuwa ya ce ma manzo Allah sallan shi zai musulunta, amma kawai shi Allah bai iya sallah. To ya kenan mutum ya ce yana son ya musulunta amma ba zai iya sallah ba, sai a ce mai ya fasa. Don haka sallar da ta yi wahala wajen munafiki ita ce sallar isha'i da sallar asuba. Walau ya'lamuna ma fihima, amma inda munafikan nan sun san abin da ke cikin sallolin nan guda biyu, la'atauhuma, da sun zo musu walau habwan, ko da da rarrahe ne, inda sun san irin alheri wanda Allah ya tanadi ga wanda ya yi waɗannan sallolin, sun san irin garaɓasar da Allah yake bayarwa, to da sun yi kwaɗayin su zo ko da da jan gindi ne da rarrahe. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin yana nuna muna wato mahimmancin kiyaye sallah a cikin jama'a, kamar yadda dama babi ne na kula da sallar jam'i, kuma yana nuna mamu cewa Wato sallah cikin jam'i wajibi ce, kamar yadda malamai suka je akan wannan ra'ayin, kuma shine mahi inganci. Wa anhu radiyallahu anhu qala ata an-nabi sallallahu alaihi wasallam rajulun a'ma. Wani mutum makaho ya zo ma annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wannan mutumin makaho shine Abdullahi ibn Umm Maktum, wanda suna cewa Amr ibn Umm Maktum ne. Amr ibn Umm Maktum ko Abdullahi ibn Maktum, ma'ana an yi saɓani akan sunan shi. To shi dai wannan makahon kan shi ne Allah ya saukar da abasa wata walla. Yana wa Allah ya saukar da ayoyi yana huskantar da zargi akan wa? Akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akan shi, saboda shi wannan makaho. Kanka san makahon nan mai daraja ne wajen Allah. Yana zargin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me yasa ya mashi haka? Shi kuma wannan makahon ya zo ne yana son ya yi wata tambaya ta addini daidai lokacin da manzon Allah yana tattaunawa da wasu manya-manyan mutane na Qurayshawa. Ko da makahon ya tunkaro yana ɗaga murya, tunda shi ba gani yake ba, bai san me ke faruwa ba. Kawai sai ɗaga muryan shi da ya ga alamun ya iso inda manzon Allah yake, yana cewa ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah. Ya ma'aikin Allah, ka sanar da ni daga cikin abin da Allah ya sanar da kai. Sai manzon Allah ya shagalta ya ƙyale shi, ya kamar bai jin shi, bai damu da tambayar shi ba, ya juya wajen waɗannan arna manya. Yana ce masu, ya kuke ganin abin da nake kiran mutane zuwa gare shi, akwai laihi? Guda ya ce, na rantse da jini, babu laihi cikin abin da kake faɗi. To shine Allah ta'ala ya sabkar da abasa. Allah ya ce abasa ya gintse, wa tawalla ya juya baya. Saboda manzo Allah sallama ba sai an faɗi sunan shi ba don zargi ne ake yi, amma dai shi ya fahimci da shi ake. Ya gintse kuma ya juya baya. Me yasa ya gintse huskan shi ya juya baya? Sai Allah ya ce an ja'ahul a'ma, wai saboda makaho ya zo mashi. Wa ma yudrika la'allahu yazakka, wa sanar da kai cewa wataƙilan makahon nan ya zamanto ya samu tsarkaka, aw yazakkaru, ko kuma ya wa'aztu da abin da zaka faɗa mashi, fatan fa'ahu zikira, sai wannan wa'azi ya amfane shi. Amma manistagna, amma wanda yake nuna shi ya wadatu ma daga musulunci bai da buƙatar komai, su ne wannan ɗarka tsarkan kafara wanda suke nuna su sun wadatu daga musulunci, fa anta lahu tasadda, kai sai kai ta bujurowa gare shi, kana ta fuskantar shi, kana ta ƙoƙarin kiran shi. Wa ma alaika, yo mike akan ka Allah ya zakka, idan bai tsarkaka bai zama dan wuta. Allah ya ɗora ma nauyin dole sai ka shiryar da shi. Ai babu ki abin da ke akan ka, kawai isar da sako ne za ka yi, ya karɓa ko kai ya karɓa, dubara ta rage ga mai shiga rijiya. Allah ya dawo ga makaho ya ce amma mani amma man ja aka yas'a, amma wanda ya zo ma yana gaugawa, wa huwa yakhsha, kuma alhali yana jin tsoron Allah, fa anta anhu talaha, kai kana nuna ka shagaltu daga gare shi ma baka da lokacin kulawa da shi. To ka gana Allah ya zargi manzo Allah sallallahu kan abin da ya ma wannan makaho. Wannan makaho mai daraja yana cikin muhajirai na farko, kuma yana cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Don haka wato mutum ne wanda yake mai daraja a musulunci. An taɓa sanya shi matsayin halifa ko a Madina, aka bar shi matsayin wanda zai halifanci Madina. Don haka wannan hadisin ya ce wani mutum makaho, a wata riwaya aka faɗi sunan shi cewa Abdullahi ibn Umma Maktum makaho ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa makaho wato makamtaka ba aibi ba ne, ba aibi ba ne. Aibi shine makamtakar zuciya, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Kuma da kaji aya ta ce wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma, ba ha makahon ido ake nihi. Duk wanda ya zama makaho a nan rayuwar duniya to lahira ma makaho. Ana nihin makahon ido ko kaɗan. Domin waye makaho a wajen Allah? Kahuri wanda ya ƙi karɓar musulunci shine makaho. Dalili akan cewa shine makaho, Allah ce afaman ya'lamu annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ma. Kenan shine makaho wajen Allah ko? Mathalul fariqaini kal a'ma wal asammi wal basiri was sami' hal yastawiyani mathala. Shi Qur'ani makaho wajen shi shine mai makamtakar zuciya, mai kullallar zuciya.
Kaga mutum masha Allahu fari, dogo, da hasken huska, alama zai yi wayo, amma kuma arne ne, ya ƙi gane Allah. Ganshi da hankali wai in wajen wato duk wani dabara da kaihin basira na ya gyara rayuwar shi, kaga masha Allah yana da hazaƙa, yana da ƙwazo, yana da tunani, yana da sanin ya kamata, akwai alamun zai yi azanci, zai yi wayo. Amma kan zai ka tarda wai duwayen shi ya kasa gano Allah, kawai arne ne. To wannan makaho ne yake tahiya, ɗiɗɗiɗɗib yake tahiya a rayuwar shi ta duniya. Shine wanda Allah ta'ala ya ce duk wanda ya zaɓi wannan rayuwar a duniya, ya zauna makaho, baya ganin Allah, baya ganin dokokin Allah, fa huwa fil akhirati a'ma. Wannan a lahira ma makaho. Ko da kaunan yasa wannan ayan ma ta suratu Taha tana nuna ma kamar da an taso lahira ma kawai idan zai liƙe, saboda a nuna mai abin haka ne. Ya tunkari Allah, Allah me yasa ka tada ni makaho alhali ina gani a duniya? Sai Allah ya bashi amsa ya ce sakamako ne na maka, ya za an wifaqa, sakamako ne irin na aikin da kai. Kazalika atatka ayatuna, kamar yanda kaga ka zama makaho a nan, to kamar haka nan ne kai ma ayoyinmu suka zo ma a duniya, fanasita ha, sai kai watsi da su. Dan fanasita ha ba mance su ba ne kai ko? A inda mantuwa ce Allah bai kama mutum da mantuwa, watsi ne yayi da su. Fanasitaha fa kadhalika al-yawma tunsa, to kai ma kamar haka yau za a yi watsi da kai cikin wuta. Wa kadhalika najzi man asrafa, kuma kamar haka ne muke saka ma duk wanda ya tabar gaza. Wa lam yu'min bi ayati rabbih, bai yi imani ba da ayoyin ubangijin shi. Don haka wannan bawan Allah Abdullahi ibn Maktum ko Amr ibn Umm Maktum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulallah, sai ya ce ya ma'aikin Allah, innahu laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid. Lalle ne ni bani da wani jagora wanda zai ja ni zuwa masallaci, banda jagora. Shi kadai yake zuwa ko? Farakhasa lahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mashi rangwame. Ar-rukhsa a larabci shine as-suhula, sauƙi. A wajen malaman usulu kuma ma thabata ala khilafi dalilin shar'iyyin li mu'arid rajih, wannan shine rukhsa ko? Abinda ya tabbata sabanin dalili na shari'a. Dalili na shari'a ya ce a yi sallah daga tsaye, kai sai aka tarraka kana yi daga zaune. To kenan akwai wani dalili wanda ya rinjaya, wanda dalilin wannan dalilin ne yasa ka zauna. To wannan shine rukhsa. Dan haka rukhsa dai da Hausa ma rahusa ake cewa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai rahusa, farakhasa lahu ko? Ya mai rahusa, ya mai rangwame. Yace kawai babu matsala tunda baka da jagora kuma kai bawan Allah ne makaho, kawai shikenan ba sai ka je masallaci ba, ka ɗora yin kayanka daga nan zaune gida. Falamma walla, ko da ya juya baya, da'ahu, sai manzon Allah ya kiraye shi, faqala sai ya ce hal tasma'un nida'a bis sala, shin kana jin kiran sallah in an kiran sallah yana kawowa kunnanka? Qala na'am, makaho ya ce eh. Qala fa ajib, manzon Allah ya ce to ka karɓa. Kenan ba zancen wancan rangwamen ko? Tunda dai kana jin kiran sallah to ya zama dole ka karɓa. Rawahu Muslim. Wannan yana cikin hadisan da malamai suka dogara a kansu wajen cewa sallah cikin jami'i dole ne, ba mustahabbi ba ne ko sunna kamar yadda suka ce, a'a cilas ne. Don inda ba cilas ba ne to manzo Allah sallallahu bai ce mashi fa'ajib. Wannan fa'ajib umarni ne ko? Wal amru yufidu wujub. Dan haka yana nuna wajibi ne karbawa. Sannan inda akwai wanda ya cancanta a marangwame da amma wannan makaho rangwame, saboda shi makaho ne. Don ya zo cikin wata riwaya ma da ya zo sai da ya ba da uzuri, ya ce ya ma'aikin Allah, Madina gari ne wanda ke da namun daji da yawa, kuma ni ga ni bani da wani jagora wanda zai mani jagora ya kai ni masallaci. Shin ko akwai rangwame gare ni in zauna gida in ɗora yin sallah? Manzo Allah ya ce eh, ka zauna. Makaho haya juya ya karɓi fatawa. Sai manzo Allah ya ce mashi ya dawo. Ko da ya dawo sai manzo Allah sallallahu ya ce in ana kiran sallah kana ji? Ya ce eh. Ya ce to kawai ka karɓa. Shikenan an yanka ta tashi. To kaga me yasa manzo Allah sallallahu ya canza mai fatawa? Nan cikin wannan hadisin Malamai sun ce akwai karantar da mu wato bi sannu sannu wajen fatawa. Me bi sannu sannu? Ba a san gaugawa cikin fatawa. Hakka gama, hakka gama da ita. Eh ya halatta, eh bai halatta ba. Ita ka tsantsa. Kuma sannan wanda za ka ma fatawa akwai buƙatar ka mashi tambayoyi wasu lokuta. Shi ya tambaye ka kamin ka bashi amsa, kai ma sai ka mai wasu tambayoyi saboda ka fahimci mas'alar da kyau. Domin in ba ka fahimci mas'alar ba to ba za ka ba da amsar ta ba da kyau kai ma. Yasa kake ganin ɗalibai da yawa suke faɗuwa jarabawa yanzu. Tambayar ce ba ma su gane ba. Wallahi ba su gane ba. Ɗalibai da yawa sai gaugawan su ba da amsa amma ba su ma fahimce ta ba. Wallahi ɗalibai da yawa ba su gane tambaya. Misali, yanzu ko a jarabawa wani ɗalibi da ka ce mashi rukunan musulunci guda nawa ne? Me amsa? Eh? To wani ɗalibi ba cewa zai ba guda biyar ne, kawai zano maka su zai. Tsakani da Allah wanda ya zano in adalci za a mai yaci? Bai ci ba. Saboda mi? Saboda ce mai aka yi guda nawa ne. Amsa ta hankali shine ka ce guda biyar ne ka ƙyale. Shikenan da ka gutsa daga nan ka faɗi. Ai in ana son ka zano aka ce ma rukunan musulunci guda nawa ne, sai a ce to kuma zano su. Ita wannan tambaya ce mai zaman kanta. To yawancin ɗalibai ba su gane tambaya ne su. Wallahi ba su gane ta. Wannan kana yana gani kawai sai ga banza ta faɗi kawai sai ya shiga rubutu. Ha, rukunan musulunci ai mun san su. Kawai sai fara zanawa shahadatu Allah ilaha illallah, ta zai zana su. Ƙarshe in ya ga an bashi banza kuma ya zo ya magana banza. Ce ya ne za a yi rukunan musulunci ne ya san su kuma ya zana su, alhali bai gane tambayar da aka mai ba. Tambayar da aka mai daban, amsar da ya ba da daban. To tuna da yawa irin waɗannan ɗalibai wanda za ka kawo tambaya, wallahi ba ma yana tsawa ya gane wai yaya ne shi kuma, alhali gane tambaya rabin amsa. Gane tambaya, in ka gane tambaya da kyau to ka yi rabi wajen samun amsarta. Amma shi wani ina shi za ke ganin yanzu har rage-rage ake wajen hutawa. Wani ɗalibi shi so yake riga kowa hitawa ana jaraba sai da sauran mutane su taɗa kai kai wani lalle ya shawo karatun nan da shi kuma tana yiwa sai ya yi kowa da dama wannan gaggawan da yi. To yana da kyau wanda ya yi fatawa, in a fatawan nashi tambayar nashi tana buƙatar sai an san wasu ababe sannan a iya ba da amsa, to sai a mai tambaya shi ma. To shi yasa kaga manzo Allah sallallahu ya dawo da shi ya sake yi mai tambaya ko? Domin can da manzo Allah sallallahu ya ba shi amsa ba tare da ya nemi ƙarin bayani ba gare shi, amma sai manzo Allah ya kira shi sai nemi ƙarin bayani gare shi. To tunda bayani ya fito da kyau to fatawa ta canza. Sannan kuma wasu malamai suna da ra'ayin cewa dalilin da yasa manzo Allah ya kira shi bayan haya juya shine saboda mala'ika Jibril ya zo ya sanar da manzo Allah sallallahu cewa in dai har ana jin kiran sallah to sai an halarto. Uzurin makamtaka baya hana zuwa sallar jam'i ga mutumin da yake jin kiran sallah. Amma hadisin ya nuna kenan wanda baya jin kiran sallah fa shi yana da uzuri. In kana nesa inda kwata-kwata kiran sallan ma ba ma kaji, baka san an yi ba, baka san an tada ba, to kai kana da uzuri in baka ji sallar jam'i ba. Shine zahirin hadisin ya nuna. Amma matuƙar kana ji to dole ne ka karɓa. Domin ana kira ne, ana kiran al'ummar musulmi su taho zuwa ga sallah, a haɗu a yi sallah kenan. Wannan shine. Sannan wannan hadisin cikin shi akwai nuna muna cewa tunda makaho baya da uzuri to kurma fa, wanda yake kurma fa shi kaga ai ba jin ma kiran sallah ko bai san ko ga ya kusan masallacin ma bai san ana yi ba. To shi kurma ba uzuri ba ne ga kurma ya ki zuwa sallar jam'i. A ce a mai fatawar cewa ai sai ana jin kiran sallah sai kurma ya lalace ya zama kawai wanda rayuwar shi kwata-kwata ba ya sallar jami'a. Malamai sun ce shi kurma wannan dole ne sai ya ƙoƙarin halartar sallar jami'i saboda halittar shi haka take. Aka mai fatawan cewa ba zai je ba kenan shi tsawon rayuwar shi ba zai sallar jami'i ba, zai ta maka asara. Wancan hadisin da ya ce wanda ya sallah cikin jami'i wato yana lallumkawa akan wanda ya sallah shi kadai da rabi 27. Kaga kenan sai zama ya kauce ma kurma. Kurma zama cikin na baya. Don haka kurma zai yi ƙoƙari ya ɗora kiyaye lokutan sallah yana halarta cikin jami'i.
Rawahu Muslim. Kenan hadisin malamai sun buga hujja da shi cewa sallar jam'i dole ce. Dole ne mutum ya halarta. Suka ce daga cikin dalili shine manzo Allah sallallahu bai yi ma wannan rangwame bayan da mai rangwame daga baya aka sanar da shi cewa ba rangwame. Na biyu, cewa fa ajib umarni ne. Shi kuma umarni da ya zo daga manzo Allah sallallahu to baka da damar ka ɗauke shi daga wajabci sai da dalili karara. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سمع النداء فلم يأتي فلا صلاة له إلا من عذر. رواه ابن ماجه والدار قطني وابن حبان والحاكم، إسناده على شرط مسلم، لكن رجح بعضهم وقفه. Daga Ibn Abbas yadda Allah tabbata a gare su, daga Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: man sami annida'a, duk wanda ya ji kiran sallah, falam ya'ti, sai bai zo ba, fala salata lahu, to babu sallah gare shi, illa min udhrin, sai dai saboda uzuri. Kenan sai dai in saboda wani uzuri ne. Wannan hadisin Ibn Majah rawaito shi, kuma hadisin an yi saɓani kan cewa mauqufi ne ko marfu'i. Akwai malamai wanda suka je akan cewa hadisin mauqufi ne, kenan zancen sahabi ne. Akwai wanda suka ce hadisin marfu'i ne, zancen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To amma sai dai shi Ibn Hajar yana cikin suwa, shi yana cikin waɗanda suka je akan cewa zancen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ya kawo shi a matsayin marfu'i. Amma ƙarshe saboda amana ta ilimi sai ya bayanin cewa lakin rajjaha ba'dhum, sai dai wasu daga cikin malamai sun rinjayar da waqfahu, cewa hadisin nan mawqufi ne, zancen sahabi. To amma inda ya ce ba'dhum, kenan akatharuhum ala annahu marfu'un, mahi yawan su sun ji akan cewa hadisin marfu'i ne. To wannan hadisin yana karantar da mu cewa duk mutumin da yake jin kiran sallah kuma baya da uzuri ya ƙi zuwa sallah, to kawai shi kenan, in ma yayi sallah yayi sallan Musa, baya da sallah. Shine zahirin hadisin ko? Duk wanda yake jin kiran sallah kuma ba zai zo ba, kuma babu wani uzuri na shari'a. To me uzurin da zai hana mutum ya zo? A wata riwaya an tambayi Ibn Abbas menene uzuri. Sai Ibn Abbas ya ga uzuri, ya ce abu biyu ne uzuri: al-khawf aw al-marad, tsoro ko rashin lahiya, su ne uzuri. Kaga uzurin ma an gaye shi, ka zo ka kawo wani sabo ka ce shi ne uzurin nan shine tsoro. Eh, zamana kana jin tsoro. Su kuma malaman fiqh sun yi ta fara da tsoron ko ciki hada tsoron mai biyar ka bashi ya tare ka, duka sun zano. Ya ce ana biyar ka bashi, kana tsoron wanda ke bin ka ya tare ka kuma ba ka da, to shi kenan sai ka haƙuri ka ƙi zuwa masallaci. To bashi bala'i ne. Da manzo Allah sallallahu in yayi sallah yana neman tsarin Allah daga mi dala'iddain, taushewar bashi, wa qahrir rijal. Na cewa Allah ina roƙonka ka mani tsari game da taushewar bashi. Har wani sahabi ya ce, ya ma'aikin Allah, ka tsananta roƙon Allah kan ya maka tsari game da taushewar bashi, me yasa kake wannan addu'a? Sai manzo Allah sallallahu ya ce mashi, saboda mutum idan ya ci bashi ya kasa biya, zai yi magana ya ƙarya, zai yi alƙawali ya saba. Ba hakan wanda ya ci bashi ya kasa biya yake yi ba. Yasa manzo Allah yake neman tsari, domin wannan yana janyo wasu zunubai masu girma. Cin bashi ka kasa biya yana sa ƙarshe sai ka ɗora yin ƙarya. Allah sarki, wannan da kenan. Yanzu man da ma ke biye bashin shi ke ƙarya. Wanda ke son a bashi kuɗin shi shine ke ta shiryo ƙare, yake ce Allah wani uzuri ne ya gitto ba kuɗi, shine na tuno cewa akwai kuɗi na wajenka, dan girman Allah ko da rabin su ne a samu. Sai ka ƙare ne ma ƙarshe sai ce wallahi sai dai a ƙara haƙuri. Yanzu mace ya bashin ba masu mayan ƙarya. Kai da ke neman ce sa kake ganin yanzu hadiyan da kake da mutum ya ƙi baka bashi ka faka da wallahi ba masu ba da bashi ba ne abbabu, masu biya ne abbabu yanzu. Masu biya ne abbabu. Har yanzu akwai mutanen kirki wanda suna da jin kai, suna da tausayi, yana da bai iya haƙurin ya ga ɗan uwan shi cikin wani yanayi ya zo ya nemi bashi gare shi ya kasa biya. Amma sai dai in ka ga mutum ya hana maka, to goma irin ka sun zo sun ɗauka ba su bashi ba. Musamman wannan manyan 'yan kasuwan, kar ka ga laihinsu. Wallahi mutane da yawa sun zo. In kana ganin kai ustazu ne yanzu nan kamar ka a hana maka, to wasu ustazan sun riga ka kuma sun ƙi biya. Ko ba haka nan ba ne? Wasu ustazan sun zo Da gyamman nasu da komi sun karɓi bashin, kuma shi kenan abin ya zama sai dai kawai ya ɓoye-ɓoye. Ba haka Allah ma matsari game da cin bashi. Wani hadisi ne muke magana kan shi? Yawwa, Ibn Abbas ya ce kenan uzurin shine tsoro. Kana jin tsoron ka iya rasa ranka. Akwai rashin aminci cikin gari. In ka fito ka ce za ka je masallaci, to akwai yiwuwar ka rasa ranka, ko wasu namun daji, ko kuma wasu ‘yan adam miyagu, babu dai tsaro cikin gari, akwai matsala. To wannan uzuri ne wanda ya halatta ka yi zaman ka gida ba sai ka fito ba. Sannan haka rashin lahiya, wani rashin lahiya wanda baka iya tashi, to wannan shi ma uzuri ne. To amma wanda baya da uzuri haka nan kawai ya ƙi tahiya, to baya da sallah. Dama cikin malamai akwai wanda suke da ra'ayin cewa sharaɗin Allah ya karɓi sallan mutum cikin, wato sai in yayi ta cikin jami'i. Su a ra'ayinsu in dai mutum ya yi sallah ba cikin jam'i ba, to ya ɓata wani sharaɗi wanda sallar shi kawai bata yi ba, Allah bai amsa. Cikin masu wannan ra'ayin akwai Zahiriya, akwai Ibn Taymiyyah. Na ra'ayin cewa, amma wannan ra'ayin bai da rinjaye. Ya ba shi ba ne ke da rinjaye. Domin can hadisin da makaranta baya ya nuna Allah yana karɓar sallar mutum in yi shi kaɗai ko? Sai dai bata kai ba. To wannan hadisin kuma ingantacce, tabbatacce ne, sai dai bata kai ba ga wanda ya cikin jam'i. Wanda ya cikin jam'i tashi za a lullumka mashi sau 27, wanda kuma ya shi kaɗai ɗaya ne. To kaga wancan hadisin ya nuna ana karɓar sallar mutum ko ba cikin jam'i. To amma su sai suka ji akan cewa ba ma a karɓa sai in cikin jam'i. To cikin dalilin su kuma akwai wannan hadisin. Shi kuma wannan hadisin wasu malamai sun ce ma'anan shi fala salata lahu tammatan, wasu ka ce ma'anan shi fala salata lahu sahihatan. To al'asali shine as-siha. Idan annafi ya zo asali yana kore siha, ba a zuwa ga wani mataki sai in wato kore sihan ya zama akwai dalili. Allahu a'lam. Wa an Yazid bin al-Aswad radiyallahu anhu annahu salla ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam salata subhi. Daga Yazid dan Aswad As-Suwa'i radiyallahu anhu yayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallar asuba. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi sallah ya gama, iza huwa bi rajulaini lam yusalliya, sai ga manzon Allah da wasu mutane biyu waɗanda su ba su yi sallah, suna zaune kawai daga dabra. Fada'a bihima, sai manzon Allah ya kira su, yasa a kira su, aka zo da su. Faji'a bihima, sai aka zo da su, tar'udu fara'isuhuma, wato jikinsu yana cire-cire, ina hankalinsu yana tashi, hankalin shi ya tashi, manzon Allah ya ce a kira su, suka zo jikinsu yana cire-cire, wato tar'udu fara'isuhum. Wannan fara'is jam'i ne wato na alfarisa. Alfarisa kuma wato nama ne wanda yake dabara ga jikin mutum, shi ake ce ma haka. To a taƙaice dai abin da ake nihi kai suna karkarwa. Aka zo da su, ko ka ce tar'udu, idan ka masa fassara ta ma'ana, faji a bihima tar'udu fara'isuhuma, sai aka zo da su gaban su yana ta faɗuwa, ko kuma aka zo da su suna ta karkarwa. Faqala lahuma, hey manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu, ma mana'akuma an tusalliya ma'ana, mi ya hana ku ku yi sallah tare da mu? Ala, sai suka ce, kad sallaina fi rihalina, ai mun yi sallah ne a can gidajenmu. Qala, hey manzo Allah ya ce, fala taf'ala, kar ku ƙara aikata haka. Idza sallaituma fi rihalikuma, idan kun yo sallah a cikin gidajenku, thumma adraktumal imama, sannan kuka tarda liman yana sallah, ko kuka tarda liman walam yusalli bai yi sallah ba, fa salliya ma'ahu, to ku yi sallah tare da shi. Fa inna halakuma nafila, lalle za ta zamo maku nafila. Rahu Ahmad wal lafzu lahu, Ahmad ya rawaice shi, wannan lafazi nashi ne. Wa thalatatu wasahu Ibn Hibban wa Tirmidhi. Ibn Hibban ya inganta shi da Tirmidhi. Daga wannan hadisin akwai karatuka cikin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah asuba, da aka gama sallah sai ga wasu mutane biyu su suna gehe ba su yi sallah.
Sai manzon Allah ya sa aka kira su ya tambaye su. Shi ma har yanzu ciki akwai irin wancan darasi na cewa ba a zarce mutum hukunci sai an tambaye shi an gane da kyau. Kaga mutum ya yi wani abu kawai sai ka mai hukunci, tana yiwa yana da wani dalili ko wani uzuri. Ko da kai a zahiri ya bayyana to wani fa ya aikata kaza, a tambaye shi kamin ka yanke mai hukunci. Kaga haka manzon Allah ya ko? Bai masu hukunci ba. To kuma yin haka, ka zo mutane na sallah kai ka koma gehe ka yi zaune, yana janyo zargi. Ko bai janyo zargi? In wani ya ma uzuri wani bai ma. Wani kawai ya ce kan wani lalle ya kai tantiri. Ka ji nan mutane na sallah ma da ma ya zo ya zaune kusan su. Aka kare ya zara ido yana kan shi, ina ruwan shi da kayo wani wuri bai gane ba. To hali yana da kyau kamin kama mutum hukunci ka tattauna da shi, ka tambaye shi. In ka tambaye shi lokacin za ka tabbatar tana yiwuwa yana da uzuri. La'alla laha uzurun wa anta talumu. Haka wani karin magana larabci yake cewa ko? Wataƙila yana da uzuri, kai ko kana nan kana ta zargin shi. To manzo Allah sallam sai yasa aka kira su. Da suka zo sai manzo Allah ya ce masu, me ya hana ku ku yi sallah tare da mu? Sai suka ga uzurinsu, ashe suna da uzuri. Suka ce ya ma'aikin Allah, ai mu mun yi sallah a gidajenmu. Mun yi sallah a gidajenmu. Kaga wannan hadisin shi ma dalili ne da yake nuna cewa idan mutum ya yi sallah a gidan shi ta yi. Ko? Sai manzo Allah bai ce masa ba idan kun yi sallah a gida, ai kawai kuma mai nan tare da ma'a. Manzo Allah kawai abin da ya masu fatawa, ko gobe ka yi sallah a gida ko a wani wuri, ka zo wani wuri kuma ka tarda ana sallah, to ka bi. Haka ce ka yi kawai ka yi zaune. Amma dai ya nuna kenan sallar da suka ce sun yi a gida an ɓata ta? Ba ɓata ta ba, manzo Allah bai ce ba ta yi ba. Sannan sun yi sallah a gida tana yiwa su biyu suka yi ko? In su biyu suka yi jam'i ne ko ba jam'i ba ne? Jam'i ne kuma ya yi. Wannan kuma ya kayar da maganar waɗanda suke cewa ba a jam'i sai cikin masallaci. Kasan akwai masu wannan ra'ayin ko? Wani ma zai ce a ai masallatayyan nan na bisa hanya wanda mutane ke haɗuwa sai su yi sallah, wannan ba masallaci ba ne. Duk wanda ya sallah nan sallar shi ba ta yi ba, to kai ma fatawakka ba ta yi ba. Domin kam dalilai sun nuna sallah ta yi. Jam'i shine mutane su haɗu daga biyu zuwa sama su yi sallah, shikenan sun yi sallah cikin jam'i. Kuma ya halatta cikin unguwa a samu jam'i daban-daban da yawa, jama'a duka suna haɗuwa kuma kowane jam'i ne. Kuma in ka ce wannan jam'in bai yi ba ka kara ma mai kuro haka mutu ba ka tabbatar da dalili. Na haka kenan cewa wai jam'i bai yi ba. Idan mutum ya yi sallah a cikin wani jam'i wanda ba cikin masallaci ba bai yi ba. Wannan fatawai akwai kuskure cikinta. Akwai wani malami babba daga cikin manyan malumma da ya taɓa yin wannan fatawai bisa mimbari cikin gayyar jama'a, wanda jama'a da yawa sun ɗauki wannan, Allah ji ƙanshe mashi rahama. To gaskiya kuskure ne wannan fatawai, ba ta da wani dalili. Tana cikin fatawoyi kawai na zahin kai, ba ta da wani dalili cewa in kai sallah wai in dai ba cikin masallaci ginanne ba, wannan masallatai na bisa hanya duka ba su da sallah. Haba, abin ya yawa. Inda ba su da sallah ai da an shiga uku sosai. To wannan fatawa ta wannan malami Allah mai rahama ta da kura ƙwarai. Ta da kura, amma ɗaliban ilimi sun san ba haka abin yake ba. Don haka wannan hadisin ɗaya ne daga cikin dalilan da suke nuna cewa ta yi. Saboda waɗannan sahabban cewa suka yi mun yi sallah daga gida. Sai manzo Allah bai ce ba ai ba ta yi ba, ba ku zo masallaci ginanne ba. Bai ce masu haka nan ba. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu fala taf'ala, kar ku ƙara aikata haka. Mi aka ce kasu ƙara yi sallah daga gida? Ba shi ba ne manzo Allah yake magana. Zancen su zo su yi zauna ana sallah su ki, shine manzo Allah ya ce kar ku ƙara aikata haka. Idza sallaitu ma fi rihalikuma, sai ce idan kuka yi sallah a cikin gidajenku, thumma adraktum al-imama, sannan kuka tar da liman, walam yusalli, bai yi sallah ba, fa salli ya ma'a, ku yi sallah tare da shi. Fa inna halakuma nafila, lalle za ta zama nafila ga duk wacce ce za ta zama nafila. Wagga wadda kuka bi liman da ai ita ake zance, ita ce ta biyun ko? Wannan dalili ne karara cewa ta biyun ita ce nafila, waccan ta farko farilla ce. Ƙararar dalili ya nuna fa innaha, lalle wannan wanda za ku tare da liman, ad-damiri ya'udu ila aqrabil madhkur.
Da wannan ake ta biyu. Lalle za ta zame maku nafila. Kenan wace ce nafila? Ta biyun. Hasan ai dama akwai hadisi cikin Muwatta da ya faɗi cewa ai sai guda ta zama nafila ko? Sai aka yi ta saɓani, to wace ce nafila? To wanga ga ko wace ce nafila? Ta biyun ita ce nafila wadda kai. Ita can farilla ta farko kai farilla kawai shikenan ka san ki farilla. Amma wannan ta biyun ita ce za ta zama nafila ko? Wani ya tambayi Sa'id ibn al-Musayyib ya ce to cikin su wace ce nafila? Sai ya ce kai za ka zaɓen ko wace ce nafila? Ai Allah ne zai zaɓa maka, kawai ka je. Ya ce Allah ne zai zaɓa, kai kawai ka yi ba ruwanka. Allah shi ne zai zaɓa maka kowace ce. Wannan hadisin ya nuna wannan ta biyun ita ce nafila. Kenan wannan hadisin ya karantar da mu darussa. Daga cikin darussan shine mai nafila yana bin mai farilla, kuma mai farilla yana bin mai nafila. Wanda ya ce ba a yin haka nan ba da dalili. Wanga dai dalili ne karara. Manzon Allah ya ce ita wannan za ta zame maku nafila. Wa za ku bi ku yi nafila? Liman. Da cewa ba abin mai nafila bai bin mai farilla, har ka tsaya kana shiriri ta kana ba da misali, ai kamar za ka tashar da kware, za ka da kware ne sai ka shiga motar tasawa daga ma wannan la tadribu lillahi al-amsal. In babu dalili ne ake irin wannan, amma da dalili ya zo kyala baki ake. In ba haka ba kuma kai kabba, domin jayayya zaka zama kana yi da Allah ko da Annabi. In babu dalili ne ake tsayawa ba da misallai da kwatance-kwatance, amma da dalili ya zo to qata'at jahizatu lisana kulli khatib. Shikenan ba zancen ɗibi, kyalewa ake. Domin wallahi in dai akwai dalili ka dawo kana labarai, to kana gab da ma ka zama fasiki ko zindiki. Amma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amri. Sai in baka san dalilin ba, wannan kana da uzuri. Amma in dai har ka san shi, to zancen ka zo kai ta jan haushi ko kana ganin kawai kai bai maka ba dalilin, ya kamata dole ya bar ra'ayinka, yi kai awa kare da gudun layya. Don haka wannan hadisin ya nuna muna cewa mai nafila yana bin mai farilla, kuma mai farilla yana bin mai nafila. Na'am. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما جعل الإمام ليؤتم به، فإذا كبر فكبروا ولا تكبروا حتى يكبر، وإذا ركع فاركعوا ولا تركعوا حتى يركع، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد، وإذا سجد فاسجدوا ولا تسجدوا حتى يسجد، وإذا صلى قائما فصلوا قياما، وإذا صلى قاعدا فصلوا قعودا أجمعين. راه أبو داود، وهذا لفظه وأصله في الصحيحين. Wannan hadisin daga Abu Huraira, an shiga cikin zancen limanci ko? Dama babin bi ne da zance akan wajabcin sallah cikin jam'i da kuma zance akan limanci. To, limanci shi ma yana da hukumce-hukumcen shi. Daga cikin hukumcen shi aka ce al'imam shi ne jagora. Yasa da asali aka ce imam shi ne shugaba ko? To akwai alaka. A musulunci in ya ce wane ne imam, shi ne shugaba na duniya kuma shi ne shugaba na addini. Da haka ake. Duk wanda aka ce shi ne shugaba, to shi zai jagoranci mutane a duniyarsu, shi jagoranci mutane a addininsu. To da abubuwa suka fara lalacewa ne abin ya ɗora rabuwa. Sai zama wani ya ce shi ke son ya yi shugabanci, shi kuma jahili ne ɗiɗɗiɗɗib a addini. Bai san bihin ba, bai san komi ba. To kaga dole in ya zama shugaba ɓangaren duniya, can ɓangaren addini kuma ya dawo a zama shugaba gare shi ko? Ba ta sabuwa. Bindiga a ruwa. Saboda haka a musulunci aka ce al'imam shine wanda yake da shugabanci na gaba ɗaya. Kuma wannan al'imamu ƙin wanda yake yanzu na sallah ne kaɗai, ba abin rena ba ne a musulunci. Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu bayan rasuwar shi, me yasa suka zaɓi Abubakar a matsayin jagora? Tunawa suka yi manzon Allah da ran shi ya tura shi limanci. Ko ba shi ba ne babban dalilin? Manzon Allah da ran shi ya sa Abubakar ya jagoranci mutane a addini. To tunda dai haka ya faru, kenan shi ya cancanci ya zama jagora a duniya. Yasa wani ya ce yardan nabiyyu Aba Bakrin lidinihimu fa yu'linu al-jam'u nardahu lidunyana.
Manzon Allah ya yarda masu da Abubakar ga addinin su, su ma gaba ɗaya sai suka yi shela suka ce to kuma tunda dai har an yarda da shi ga addini, to me zai hana a yarda da shi ga duniya? In dai shi yardadde ne a ɓangaren addini, to ya cancanta a duniya ma a yarda da shi. Amma in ba za mu yarda da shi ba ga duniyar mu, to me yasa za mu yarda da shi ga addinin mu? To yanzu kuma sai abubuwan suka canza. Aka ce siyasa daban, addini daban ko? To shi yasa wannan mai hikiman ya ce fa kulli man zanna anna ad-dina munfasilun an siyasati khudh ya ghirru burhana. Hal kana Ahmadu yawman hilsa sawma'atin aw kana ashabuhu fi ad-din ruhbana? Hal kana ghayru kitabillahi marji'ahum am kana ghayru rasulillahi sultana? La, bal madad dinu dasturan li dawlatihim. Wato ya ce ka faɗa ma wanda yake zaton cewa addini ya rabu da siyasa, addini daban siyasa daban. Fa kulli man zanna anna ad-dina munfasilun an siyasati khudh ya ghirr burhan. Yace ka ce mashi ya kai baro, karɓi hujjoji. Kada kake zaton addini daban siyasa daban. Yace ka gaya mana akwai ranar da aka taɓa samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi zaune kawai cikin coci ko cikin masallaci ya ce su masu ibada ne. Manzon Allah ya haka a masallaci yake zaune ko yana kukkutsawa duk gwagwarmayar da ake ta duniya da shi ake. Da shi ake yi. Har kafirai ma suka ce ma li hazar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Ko duk wata gwagwarmaya ta duniya da shi ake. In ana cin kasuwa sai ka tarda manzo Allah cikin kasuwa yana dudduba yana gyaggyara abubuwa ko. To kenan addini da siyasa ba ka iya raba su tare su. Ita kalmar siyasa ma wa ya zo da ita tukwana? Kalmar as-siyasatu fa larabci ce. As-siyasatu larabci. Don haka kalmar siyasa ba ta da wata fassara in ban da jagorantar mutane, shine ma'ananta. As-siyasatu, shi yasa malamai sun yi littafai kan siyasa. Ibn Taymiyyah yana da littafi mai suna As-siyasatu Shar'iyya fi Islahir Ra'i war Ra'iyya. Da sauran malaman da suka rubuta littafai da sunan siyasa siyasa. In ma kana son ka sama ɗan siyasa da kyau kuma ka san sirrin siyasa da ƙablinta da barinta, kai karatu. Sai ka karanta littafin musulunci. Wanda suka riga ka su zama wato 'yan siyasan na gaskiya. Amma yanzu mu abin da ya sa mutane ke ganin kamar siyasa daban addini daban, ha ɗora zargin mutum ya kai malami kuma ga zancen siyasa, haka za ka ji jahili na faɗi. Ni ba na san in ji malami yana zancen siyasa wallahi. Da ya kai saboda kwabo ne kai, baka ma san menene ba siyasa. Yasa kake zaton wasu abubuwa ne daban-daban. Annabawa, hadisin annabi cewa yi kanat banu isra'ila tasusuhumul anbiya. Banu isra'ila sun kasance annabawa suke masu siyasa. Su ƙalƙashin siyasar annabawa ne aka ɗora jagorancinsu. Kenan tsari na yanayin jagoranci shi wani ake kira da siyasa. Tsarin da za a zo da shi yanda za a jagoranci mutane shine siyasa. Yanzu wannan zancen ne kake ganin malami bai kamata ya sa baki ba ciki. Sai karuwa da ɓarawo da munafiki da sakare da samna da baho da kwatarne da tulu su kaɗai za su zo su sa baki, amma shi wanda yake da alaka da karatu kai ya ce komi. Kaga wannan ba rashin kai. To abin da yasa ma'anar siyasa ce kwata-kwata ta canza ga kwakwalen mutane. Asalin ta da kalma ce mai kyau kuma ma'anarta ba ta da wani matsala. Amma sai wasu suka mai da siyasa munahuci da ƙarya da yaudara da cin amana da saba alƙawari, shikenan. Sai zama ana ganin bai dace da mutumin kirki ba. Har ya kai da an ce na babban ɗan siyasa ne, ana nihin in kana neman shirgegen maƙaryaci sai ka zo wajen shi, in kana neman maciyin amana shine, in kana neman wato wanda ya rena tsofaffin mutane da manya da yara da matasa duka yana iya tara su ya banka su. Shi tsakanin shi da Allah a zuciyan shi yamma yake son ya tai, amma sai ya gaya masa gabas na nufa billahi lazi. Duka to wannan shine siyasa yanzu zamani. Dan siyasa shine mayaudari kawai, wanda zai zo ya yaudari mutane da kalaman shi wanda ba su ba ne a zuciyan shi. To a taƙaice limami jagora ne, al-imam shine jagora na sallah ko na duniya duka ana ce mai al-imam. Kisa za ka gani kana karanta littafai sai ka tarda in an ce al-imam a da kai tsaye shugaba ake ni, ba na sallah ba kaɗai ko. To kuma yanzu ba ma sai ka yi tambaya ba, da an ce al-imam to ka kalli masallaci. Shi kenan abubuwan sun rabu yanzu. An ce Imam ka kalli masallaci yanzu. Kalmar Imamu a Ƙur'ani Ta zo da wasu ma'anoni daban. Misali, ta zo da ma'anar littahi. Kawai an ce imamu kai tsaye littahi ake nihi. Kamar da Allah ta'ala ya ce yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Yawma nad'u kulla unasin, kuma Allah ta'ala ya ce a yasin kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Kaga na imamomin da ke cikin wannan kai tsaye kenan ba wannan suke nihi ba. To mu je ga hadisin mu. Hadisin yana cewa innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Ai kawai kaga innama lil hasr ko adatu hasrin ci. Innama ju'ila al-imam, ai kawai an sanya liman ne li yutamma bihi saboda a dora koyi da shi. Shi liman shi yasa daga cikin ma'anar al-imamu akwai al-qudwa, abun koyi. Waja'alna lil muttaqina imama. Samu mu zamo ga masu tsoron Allah ababen koyi. An sanya liman ne kawai saboda a ɗora koyi da shi. Fa'iza kabbara fakabbiru, idan yayi kabbara ku yi kabbara, wala tukabbiru hatta yukabbira, kada ku yi kabbara sai yayi kabbara. Cewa an sanya liman ne kawai don a ɗora koyi da shi, zance ya ƙare ko? Amma nan abin da ya biyo baya sharhi ne da tafsili. Da manzo Allah sallallahu cikin salon shi wani bi sai ya magana dunkulalla, daga baya sai ya sharhi. Kamar ka ɗauki hadisin da manzo Allah ya ce innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa, zance ya ƙare. Amma sai ya sharhi da a gane. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kaga nan ƙarin bayani ne ko? Haka nan da in ka ga ka'ida ka ɗora ba da misali an yi ganewa. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai kawai an sanya liman ne don a ɗora koyi da shi. Sai manzo Allah yayi bayani dalla dalla, fa idza kabbara fakabbiru. To idan liman yayi kabbara kuma ku yi kabbara. Wala tukabbiru hatta yukabbira. Kada ku yi kabbara har sai yayi kabbara. To wanda ya haka min liman yayi. Shiga gaban liman shi ake ce ma musabaka. Ko? Shiga gaban liman shi ake ce ma musabaka. To wanda yayi musabaka da liman, ya riga yi liman wannan in wajen kabbara harama ne, to shikenan ba ya da sallah, bai ma shiga ba har yanzu. Amma in wajen sauran kabbarori ne ko wasu wajaje wanda ba kabbara harama ba, to wannan malamai suna da bayanai daban-daban a kansu. Makabbara harama nan ba kwankwanto, duk wanda ya riga liman yin kabbara harama to bai shiga ba sallar shi, har yanzu waje yake. Da haka manzo Allah ya ce kada ku yi kabbara sai yayi kabbara. Wa idza raka'a farka'u, idan yayi ruku'i ku yi ruku'i. Idan liman yayi ruku'i ku yi ruku'i. Kenan sai in yayi ko? In liman yayi ruku'i ya cika a ruku'i sannan sai ku zo kuma ku yi ruku'i. Wala tarka'u, manzo Allah ya ce kuma kada ku yi ruku'i hatta ya raka'a, har sai yayi ruku'i. Sai ya fara yayi sannan sai ku yi kuma daga baya. Yana nuna ba daidai ba ne mutum yayi tare da shi, ba daidai ba ne kuma mutum ya rigaye shi. Kuma ba daidai ba ne mutum yayi huska ya jira liman ya jima da yin ruku'i shi kuma yana nan yaƙi. Shi ma duka bai yi ba, ko irin masu ƙin ɗagowa daga sujadan nan ko? Yawanci sujada ita aka hima wannan. Kaga liman ya ɗago da sujada shi kuma kawai kamar yana haushi da liman. Ya ƙi ɗagowa. Ya ƙi biyayya ga liman. Wani watakila addu'a ce yake, wai an ce ana son a yi addu'a cikin sujada, don haka shi ya laƙe. Sai ka ɗago haka na, ka samu albarka, watakila ma Allah ya tausaya ma ka buƙatan naka, amma ka ƙi yin abin da aka saka. Kana wuce iyaka. To don haka ba a son saba ma liman. Wa idza raka'a farka'u wa la tarka'u hatta yarka'a. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida. Idan liman ya ce sami'a Allahu liman hamida, faqulu, to ku ce Allahumma rabbana lakal hamd. Kaga wannan ya gabata ko? Mun ce yana da siga kusan huɗu. Allahumma rabbana lakal hamd. Allahumma rabbana wa lakal hamd. Rabbana lakal hamd. Rabbana wa lakal hamd. Wannan hudun kowane mutum ya sun yi. Amma wace ce mahihiciya ciki? Allahumma rabbana wa lakal hamd ita ce mahihiciya. Amma waɗannan guda hudun kowane mutum yayi to duka sun tabbata a cikin ingantattun riwayoyi. Ana wannan riwaya tamu Allahumma rabbana lakal hamd ne ko? Babu wawun ciki. Allahumma rabbana lakal hamd.
Sannan kuma ya gabata mun tattauna kan mas'alan cewa shin wai cewa sami Allahu liman hamida Allahumma rabbana wa lakal hamdu, wa zai ce haka? Shin liman zai ce sami Allahu liman hamida Allahumma rabbana wa lakal hamdu, shi ma mamu ya faɗi, mai sallah shi kaɗai ya faɗi? Koko liman shi kaɗai ne zai ce sami Allahu liman hamida, shi ma mu sai dai ya ce rabbana wa lakal hamd? Mai sallah shi kaɗai shi kuma ya iya haɗewa duka ya faɗi. Wannan akwai saɓani wajen malamai. Akwai malaman da suka ce da liman da mamu duka za su cewa, liman shi zai ce sami Allahu liman hamida kaɗai, su mamu sai su ce rabbana wa laka. Yanan mamu ba sai sun ce sami Allahu liman hamida ba, su za su ce rabbana wa lakal hamd. Suka ce wanda yake sallah shi kaɗai shi kuma duka zai haɗa, ya ce sami Allahu liman hamida kuma ya ce rabbana wa lakal hamd. Wasu kuma suka ce a saɓanin haka, ma'ana akwai maganganu da yawa ba guda ɗaya ba kan ra'ayoyi na malamai. Wanda suka ce liman zai faɗi mamu za su faɗi, liman zai ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd, mamu ma za su ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd. To ala kulli hal wannan ba wani saɓani ba ne wanda yake da tasiri ko yake iya ɓata sallah ko gyara ta. In mamu da liman duka kowa ya ce sami Allahu liman hamida babu matsala, babu wanda ya ce sallar bata yi ba ko ta samu tangarɗa a duniya. Illa iyaka kawai malamai sun tattauna kan wa ya kamata ya ce. Yau suka ce mamu wanda yake sallah shi kaɗai shine ya kamata ya ce duka sami Allahu liman hamida Allahumma rabbana lakal hamd, amma wanda yake bin liman to shi kamata ya ce rabbana wa lakal hamd, shi liman shi kamata ya ce sami Allahu liman hamida. Kenan shi liman ba sai ya ce rabbana wa lakal hamd ba, shi ko mai bin liman ba sai ya ce sami Allahu liman hamida. Sun ce duka za su faɗi, wasu sun bambance sun ce liman ya faɗi ma mu kai ya faɗi, da dai sauran maganganu da yawa. Na'am, wa idza sajada fasjudu, kuma idan yayi sujada ku yi sujada. Wala tasjudu, kada ku yi sujada hatta ya sujada, har sai yayi sujada. Wa idza salla qa'iman, idan yayi sallah daga tsaye fa sallu qiyaman, to ku yi sallah daga tsatsaye. Wa idza salla qa'idan, idan yayi sallah daga zaune fa sallu qu'udan ajma'in, to ku yi sallah daga zazzaune gaba ɗayan ku. Daka idan liman yana da uzuri ko marar lahiya ne shi, ya fito zai ja sallah bai iya tsayuwa sai ya zaune. To ba daidai ba ne ma musu kuma su yi tsatsaye, shi liman yana zaune. Dukkan su ma za su yi zazzaune. Haka hadisi ya tabbatar saboda cikar koyi da liman. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam lokacin da diddigen shi ya goci na ƙafa, ya zo sallah, sai ya sallah daga yana sallah cikin gidan shi, ya yana sallah sai wasu sahabbai suka zo suka bi shi a baya, su suka yi tsatsaye, shi yana daga zaune. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masu cewa su yi zaune, su yi zazzaune. Bayan an gama sallah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saura kiris da kun yi irin aikin Yahudawa. Su ne wanda suke tashi su yi tsatsaye a bayan sarakunan su, sarakunan suna zazzaune su kuma suna tsatsaye. Ka gani ko irin aikin wasu 'yan agaji kenan ko? Eh. To wannan yahudanci ne, bai kamata 'yan agaji ya ɗora yin shi ba. Alami yana zaune kai sai ka zo kikan kai tsaye a bayan shi, bai saka da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa saura kirsi da kun yi aiki irin na Yahudawa, su ne waɗanda wato malumman su suna zazzaune su kuma suna tsatsaye a bayan su. Manzo Allah ya hana su. Kuma manzo Allah sallallahu ya hana a zo a yi tsaye a bayan ka kai kana zaune. Ba daidai ba ne. Sai da yanda su shugabanni ne suke, saboda su yan agaji koyi ne suke da shugabanni ko da jami'an tsaro. To ai bai kamata ba ya ce duk abin da jami'an tsaro suke ido rihe, kai da kake agazawa ka ce kai ma za ka yi irin wannan. Amma ta kai ɗan agaji mai fikihu mai basira, za ka yi abin da za ka samu lada ne. Babu ruwanka da wani jami'in tsaro ko sai ka yi irin nashi. In ma ka matsa ka ce dole so kake sai ka kamance ta da su, akwai matsala. Don haka sannan an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallah daga zaune, sahabbai su kuma suna tsatsaye. Ko lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rashin lafiyan shi ta yi tsanani, sai manzo Allah ya sa Abubakar ya dora jan mutane sallah. Abubakar shi yake ma mutane limanci ran nan kawai wata rana sai manzo Allah ya ji dan dama dama a jikin shi, har an tada sallah ana yi sai ya fito.
Ko da ya fito ya samu Abubakar shine liman ko? Manzo Allah ya dan kai ta ya shigo cikin sahu. Ko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tsaye cikin sahu, sai Abubakar ya dan jawo baya. Ya yi jawo baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yayi zaune. Wa ya fara sallah? Abubakar. Wa ya yi da limancin? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzo Allah shi zaune yayi, shi kuma Abubakar sai ya dawo gehe. Hadisin ya ce shi Abubakar yana biye sallar manzon Allah, su kuma mutane suna biye sallar Abubakar. Da haka shi Abubakar tsaye yake. Manzo Allah ya kabbara sai ya amsa, sai mutane su bi shi. To ka ga nan wurin an samu saɓani da wannan riwayan ko? Gashi an yi sallah liman na zaune, su kuma muna tsatsai. Kuma hadisi ya nuna ba a to ya za mu haɗa tsakanin wannan da wancan kenan riwaya? To Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah yi mai rahama, ya ba da gamsasshiyar amsa cikakka. Yace yanda za a haɗa tsakanin waɗannan hadisan shine, idan liman da farko da zai fara sallah da mutane daga zaune ya fara, to bai halatta ba ma musu tsaye. Amma idan daga farko daga tsaye ya fara, daga baya wani uzuri ya bujuro mai wanda ya sa bai iya idawa daga tsaye, to nan ya halatta ma musu ida daga tsaye. Yace shine kawai bambanci. Na haka tun da nan Abubakar da ya fara da mutane daga tsaye ya fara ko, to kenan dan wani uzuri ya bujuro ta sauya, liman ya koma zaune, to za a ida ta daga tsaye tun da dama a haka aka faru. To wannan shine cikakkiyar amsa. Kuma amsa ce mai kyau wadda Imam Ahmad ibn Hanbal ya ba da, malamai suka karɓe ta da hannu biyu cewa ita take hada tsakanin hadisan duka. Na haka in limamin ka ya fara jan ka sallah daga tsaye, ƙarshe sai ya kasa ida daga tsaye, wani uzuri ya zo mai ko wani ciwo ko wani abu, to yanzu su mamu za su ci gaba da yin kayan su ne daga tsaye a ƙare. Amma idan dama tun farko bai iya yin tsayuwai, to kawai lokacin tare duka za a tahiya zazzaune. Nan sai zama fasallu qu'udan ajma'ina. Rawahu Abu Dawud. Kaga wannan hadisin cikin bayanan shi da yi bai gai niyya ba, ko ya gai? Bai gai niyya ba. Bai ce ba ai za na wa zuhra fanu zuhra ajma'ina. In yi niyya a zahar kuma gaba ɗaya ku yi niyya a zahar. In yi niyyar la'asar bai ce ba haka nan. Kawai abin da ya ce an sanya liman domin a ɗora biye shi. Nan ba a kawo zancen niyya ba cikin hadisi. Dai nuna ma cewa mai niyyar nafila yana iya bin mai niyyar farilla. Ba a ce ba kar a saba ma liman cikin niyya, ko an ce haka? Duk da akwai riwaya wadda ta ce fala takhtalifu alaihi, kada ku saba ma liman. To aka kalli wannan riwaya ita aka ɗauke ta bisura ama, to ta kumshi kada a saba mashi har wajen niyya ko? Tana iya kumsar haka. Amma sai dai dalilai sun nuna ana saba kenan, dalilai sun hudda wannan daga cikin ƙarƙashin ka'ide. Ko da ne zai ce wannan fala takhtalifu alaihi dalili ne, to akwai dalilin da suka keɓance shi. In wannan amu ne to akwai mukhassis. Wannan kuma karatu ne sananne cewa mukhassis yana zuwa keɓance wani hukunci cikin gamamman hukunci. Don haka ala kulli hali dai mai nafila yana bin limamin da yake farilla, limamin da yake farilla wato nafila kuma mamu yana iya zuwa ya bi shi wanda shi yake farilla. Wannan dalilai sun yi nuni akan haka. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, lokacin sallah yake. Daga Abu Sa'id al-Khudri yadda Allah tabbata a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a fi ashabihi ta'akhuran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga jinkiri tattare da sahabban shi. Ma'ana jinkiri shine ja baya, sun ki cika sawun gaba. Faqala lahum, sai ya ce masu taqaddamu, ku shigo gaba, fa atammu bi wal ya'tamma bikum man ba'dakum, ku dora koyi da ni, ku kuma waɗanda suke bayan ku sai su dora koyi da ku. Rawahu Muslim. Wannan hadisin a gulguje yana da karatuttuka. Daga cikin karatuttukan shi yana nuna mahimmancin sawun gaba. Yana kar mutum ya ɗora ja da baya. A wata riwaya da manzo Allah ya ce wala yazalu rijalun yata'akhkharuna hatta yu'akhirahumullah. Wasu mazaje ba za su gushe ba suna ta komawa baya har sai Allah ya maida su baya. Ne zama baya na burge su kan sai Allah maida su yan ba. Ka san da gangan ko ya zo masallaci in ma shi kadai ne to shi dai bai shiga sahun gaba. Ko shi kaɗai ne ya hisan baya shi kullum, ko gudun yake liman ya kuskure ya jawo shi. Bai son shiga kwata-kwata gaba. Wannan hadisi ya nuna mahimmancin shigowa gaba.
Ana son mutum ya ɗora cika sahun gaba, bai kamata ba a tarki wani sahu kuma na gaba bai cika ba. Sannan wannan hadisin ya nuna wanda suke gab da liman, cikin fa'idar da suke samu shine suna koyi da liman kai tsaye. Su kuma wanda suke bayansa in ba su ganin liman, to waɗannan su ne suke koyi da su. Idan su ku ɗora koyi da sahu na gaban ku, ba ku ganin liman watakila, amma kuna ganin sahun da ke gaban liman. To in sahun kenan shine za ku ɗora biya. Kenan hadisin ya nuna na bayan ku ku ɗora koyi da liman, ku kuma na bayan ku su ɗora koyi da ku. Da wannan hadisin ne malamai suka fahimci babu matsala idan masallaci ya cika, sau ya sadu, ya kai haccan waje, to na waje su ma suna iya bin liman. Babu matsala. Saboda in dai sau ne ya cika ya sadu, to kaga wanda suke na waje su suna koyi da na gaban su ko suna gani, shi kuma sauran mutane wanda suke ganin liman. Da haka in dai mutum yana cikin masallaci yana ganin liman, to liman zai ɗora koyi da shi. In ka kana nesa, sau ya ja ka nesa, to kai za ka ɗora koyi da wanda suke kusa da kai. To in kuma kai ne ka ja sawun nesa, ba sawun ne ya ja ka ba, ka sa akwai wanda shi ke jan sawun ko? Kawai ga sau nan wurin bai yi da akwai wajaje, amma shi sai ya koma can tsabbace, wai wata inuwa ke da kwai, bai san shiga cikin rana, sai ya koma can tsabbace. To kai wannan hama ma kada sallah, saboda bai halatta ba ka yi koyi da kowa kai. Halatta ba ka yi koyi ka ɗaura cinka wasu in sun duka ka duka. Cikin sharɗan koyi da na gaban liman sai in sau ne ya sadu ya kai ka bayansu. Amma matuƙar ba sau ba ne kai ne ka kace, to kawai kai ka buga daura. Da wannan ne za mu gano ashe mace ta ce za ta ɗora bin liman daga cikin gida, wannan zancen banza ne. Bai halatta ba wani mutum ya ce wa a ai ba matsala in dai kina jin kabbara, a kai ba wannan zance. In ka kalli sharuɗan da malamai suka zana na biyan liman, to cikinsu sun ce na farko sai in ya zamana wato kana ganin liman ko kuma kana ganin waɗanda suke bayan liman. To ita mace cikin gida tana ganin liman ko ba? Babu zancen ta bi liman. Ba ta ganin liman, ba ta ganin na bayan liman, kenan ba za ta bi liman ba daga cikin gida. To cikin sharuɗan sai da haka. To kenan kaga tun daga nan wannan sharaɗin ya faɗi. Dan haka bai halatta ba mace ta ce ai ana jin kabbara bari ta bi. Kuma akwai wasu sabon mas'aloli ma na zamani a nan wurin ko? Su ne bin tele sallah ko bin radiyo sallah. Da na san akwai wani bawan Allah da na samu labari a nan Maraɗi, ba sai na faɗi sunan shi ba. Aka ce shi kullum Makka yake sallar shi daga nan gidan shi. Wani mashahurin mutum ne, ba sai na faɗe shi ba. An ce kawai da lokacin sallah he kamo ga makeken ekiran ɗin shi. Ga ana sallah harami sai ya kabbara. Hatta kama yake, ai ni kullum tare da Saudiya nake sallah. To cewa ka iya bin tele sallah ko ka iya bin radiyo sallah, wannan fatawai ta banza da wuhici. Ba za ka bi ba, saboda abin wato dalilan kwata-kwata sharuɗan da malamai suke ambatawa na bin liman sun kace kwata-kwata, babu su. Tazara tsakaninka da liman ta ma wuce iyaka. Tazarar tahiya ta kwana nawa ko na wata nawa, sannan kuma ina bayi. Haka akwai masu biyan tele. Mutum yanzu yana alfahari wai shi Makka yake sallah. Ina ne kake sallan Makka? Cikin ɗakin. To Allah ke da haka sallan mata, dama mata cikin sallar su manzo Allah sallallahu ya ce ta yi sallar ta cikin gida ya hi mata alheri. In kuma tana da sha'awan sai ta bi liman, to ta fito. Shikenan. Ba haramun ba ne ga mace ta fito ta bi liman. Amma manzo Allah ya ce gidajensu sun yi masa alheri. To me ya kai kuma sa kai uku? A ni dai na hisa in bi liman daga cikin gida tunda ina jin kabbara, masallaci kusa da mu yake, kaza kaza. Ai ko tarawihi ake kwai mai kamata ba ki bi liman daga cikin gida. Ko dai ki hoto ki kama sau, ko kuma kawai ki sallaki ke kadai. Ga fatawan cewa mace ta iya bin liman, wannan fatawai gaskiya ba ta da inganci kuma ba ta da dalili. Don haka in aka kalli sharuɗan da malamai suke ambatawa na koyi da liman, za a ga kwata-kwata ko guda ma bata cika ba. To za mu tsaya kan wannan hadisin. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ta'ala ya gafarta mu, ya nuna mu gyara. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.